Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 45. Ya ce, "Maji, ita bai ta faɗa miki na mata da ta shigo? Kai ma ka san halin Fatima da zurfin ciki, da ƙyar na samu ta ɗan faɗa mu, wai ka ce tana kwaso samari kala kala a gidan nan. Yanzu har wasu samari Fatima ke da su. Ina bayan wancan bawan Allah da auren su bai da shi ba, sai wannan da ka ce baka aminta da shi ba, kuma ta daina kula shi na gani." A jin zuciya ya sauke ya ce, "Ta rufa ni kenan. Ashe ai na zaci ba ta da wayo ne." Ta ce, "Tunda dai kai mata faɗa kuma ta ji, ban ga abin da zai sa kuma ka ƙara matsa mata ba akan zancen." Murmushi ya ce, "Maji, ni fa duk abin da nake mata a saboda ke nake mata shi, don tana ƙarƙashin ki ne. Idan da a wani ɗakin take, me zai kai ni saka mata ido da ƙaunar da ɗaukar mataki a kanta? Amma tunda ba ta so, shi kenan." Maji ta ce, "Dakata malam, yarinyar nan fa amana take a gurina. Ka sani, amma irin yadda kana ɗauko tsangwama mata, ba zan lamunci hakan ba gaskiya. Yanzu ne cin fuskan da kai mata ka ba wa kowa tsaraba a gidan nan, amma ita kana mata, kai daidai kenan baba? A matsayinta, amma a gurina ina duk abin da ka gane wa 'yan uwanka, ita ma ya dace kai mata, tunda ni ba da bambanta tsakaninsu. Waye san ta hanyar da za ta taimaka mana ita ma wata rana, shi fa mutum yana da ranar shi ta inda ba taɓa tsammani ba." Ya ce, "Maji, yin haka ba da wani manufa ba ne mata hakan ba, kawai dai dama alƙawari ne mata cewa idan bata ga yadda mutum ba, ba zan bata tsaraba ba." Ta ce, "Wannan matsalar ka ce, don ni na buɗe akwatin kayan lefen da ka aje, na zaɓa mata wanda ya dace da ita." Ya ɗago kai kamar zai magana, sai kuma ya shiru. Can ya ce, "Shikenan ko? Idan kuma akwai abin da ya dace a ƙara mata daga ciki, sai a bata. Su masu Amira a ba su man shafin da turare da sauran abubuwa su yi amfani da shi. Tunda ba wani abin kuma za a kuma yi da kayan ba yanzu ai ko?" "Kamar yaya ba wani abin da za a yi da kayan? Ka manta da maganar mahaifinku ne da ya ce nan da wata 3 ku fitar da matan da za ku aura?" Murmushi ya ce, "Maji, ni na zan nemo mata nan da wata ɗaya. Haƙuri dai baba zai yi min har wani lokacin." Mama ta ce, "Wannan kuma maganan ku ne da mahaifinku, idan baka fitar ba shi ya maka mata da kanshi." Zara idanu ya ce, "Haba Maji, kama na za a ce aiwa mata kuma? Ai ni yanzu na wuce wannan ko? Wancan ma da kuka yi da farko ba ji daɗin shi ba, balle yanzu a ce za a sake wani kuma again. Idan lokaci ya ai za a yi din ne ko Maji? Ina ruwana, ina zaune ni a ɗaki na, matsalan ku ne da mahaifinku, ni ban da na cewa ai." Duk hirar da suke na da uwan, hankali shi yana akan zance abin da ya faru da rana tsakanina da shi. Mama ta kwala muna kira ta ce, "Ku fito, tunda dan uwanku bai fita ba, ku ƙara mishi godiya ya ba ku kayan kwalliyan da ke cikin akwatunan shi baki ɗaya, wai ku raba ku uku." Godiya maka mishi, sai dai yana ƙoƙarin ganin ido na da nake boyewa a bayan Amira. Miƙewa idan wayan da aka mishi ya fita, lokacin na ji daɗin sakewa sosai a falon. Wannan kenan. To sannu sannu na ɗan saki jikina, na koma normal. Na bar zancen komi a raina, saboda kallon mai bisa ruwa nake wa Sadauki, don ni na tsinke da lamarin shi yanzu. Maryam da ta fito tana tambaya na wani handout ɗin mu na chemistry na 200 level. Na ce ta duba a cikin jakar littattafai na, ina ciki, don ina kicin ina aiki ne. Zaro takardun da za ta yi, sai ganin rabon wannan drugs ɗin da na ɗauko a ɗakin yaya ta. Saman gado ta zauna tana kallon maganta da karanta shi a fili, ta furta, "Drugs ma jakan Bintu?" Hankalinta ya tashi sosai. A kicin ta same ni ta ce, "Bintu, zo nan." Ganin hankalinta a shashe yake sa ni bin bayan ta zuwa ɗakin namu. Sai da muka kai zaune, ta zaro roban daga inda ta ɓoye, fuskanta a ɗaure take ce min, "Bintu, menene wannan na gani a kayanki?" Cikin ƙuramin ido bata ko kifta ba don son jin bayani daga gare ni cikin damuwa. Na ce, "Ba na ba ne ba anti, ni ma ɗauko shi ne a wani guri na ɓoye shi a nan da kika gan shi." "Bintu, faɗa min gaskiya, a ina kika ɗauko wannan roban in ba naki ba ne ba?" Na nisa na ce, "Wallahi anti, ba na ba ne ba. Na yi miki kama da mai wannan halin ne da rana ɗaya ne?" Ta ce, "Shi ya bani mamaki ai, nake son sanin nawa ne." Na ce, "Na ɗauki alƙawarin ɓoye zancen anti, don Allah ki haƙuri, amma wallahi ba na ba ne ba Allah." Sai na ta ce, "Na yaya Sadauki ne ko?" Da sanar na kalle ta na ce, "Ni ban ce ba anti, amma kin san zaman su haka a gurin ki hatsari ne babba kuwa ko? Yanzu da ba ni ce na gansu a kayan ki ba, kuma na san halin ki, me yake ganin zai faru?" Ta ce, "Na yi kuskure barin su a tare ne, amma na aje su ne don shaida kawai. Tashi ki flushing ɗin su yadda kika yi a ranar tun wani bai gani ba." Hankalin Maji ya tashi. Yadda ta ce ɗin haka ne na zubar da su a cikin toilet, suka bi ruwa suka wuce. Nan na fata zaune ta shiru tana tunanin dalilin da yasa na ɓoye mata, ta san cewa na yaya su ne duk yadda aka yi. Da dare da Bashar ya zo ta same shi, yadda ya fahimci bata cikin hayyacinta ya sa shi matsa mata da tambayar me yake damun ta haka ne. Ta ce, "Matsalar yayan ne, yayana ina ganin kamar bai daina shaye-shaye shi ba har yanzu." Da sauri ya ce, "Kai, me kike gani? Ban tsammani yana sha kuma har yanzu, ban tsammani yana sha ba har yanzu gaskiya." Ta ce, "Kowa menene, Bintu ta san komai, sai dai tana ɓoyewa ne." Dan ta bashi labarin yadda muka da ita da rana. Elisa bayan ya ji maganar ta ya ce, tabbas da ta faɗa haka akwai magana gaskiya, amma ya aka yi ta samu wannan abun a gurinta in ma nashi ne?
Ta ce ni ma shi nake ta tunani, na san ta haka ne don farin cikin Maji, don kada hankalinta ya ƙara tashi kuma. Ta ce ni ma abin da na fahimta kenan, hakan take ɓoyewa don kada a ji hankalin shi ya tashi, amma ba matsala, gobe da safe zan zo na kai ku makaranta, a nan zan fito mata da zancen Maji. Yadda suka tsara haka ɗin ce kuwa, da safe sai ga Bashar mun gani a junction ɗin gidanmu yana jiran mu. Muna shiga muka gaida shi, ya fara hanya, sai dai tuƙi yake a hankali. Sai na ji ya ce, "Malama Binta, ya garin dai?" Na ce, "Lafiya ƙalau yaya Bashar." Ya ce ran nan sai mutum ke faɗa min wai ta'asar da kika mishi da kayan shi. Da sau na ɗauko kai na kalli Maryam, sai na dukar da kaina na shiru, ban ce mishi uffan ba. Ya ce, "Binta, ya aka kika kwaso abubuwan a gurin shi?" Shi ne ban amsa ba. Ya ce, "Look Binta, ba ɓoyo, ki faɗa min komai. Na miki alƙawarin ba zan faɗa mishi komai ba akai, don hanyar da za mu ceto rayuwar shi nake son mu bi a cikin sauƙi. Na ce, shi me ya faɗa maka? Don na san na ɗaukar mishi alƙawarin ba zan faɗa wa kowa ba wannan magana. Sai Bashar ya nisa tare da bugun sitiyarin motar shi, ya ce, "Ina ganin baki fahimce mu ba ne ba kawai." Na ce, "Yaya Bashar, ka dai gane cewa nashi ne ko? To a bar maganar don Allah. Kyawun alƙawari cikawa. To shike, na fahimce ki yanzu, amma don Allah yadda Allah ya hore maki gane irin halin rayuwar da yake shiga, ina son mu amfani da wannan damar naki gurin gano abin da ke saka shi a wannan halayyar." Sai ya kaman ya bari, sai kuma ya koma ciki tsibir da shi. Al'amarin gaskiya akwai ɗaure kai a cikinsa. Ta ce ni ma na fahimci haka, amma gaskiya ban tsammanin zan iya ci gaba da wannan aikin ba, saboda ya yi min wani sosai akan mashishigi al'amarin shi. Zaki iya mana, in ji Bashar in. Abin da nake so da ke shine, kamar yadda baki tsoron faɗa mishi gaskiya, haka zaki daure ki ci gaba da faɗa mai ita kai tsaye. Murmushi ne na ce, "Anya yaya zan iya hakan kuwa?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa Binta, ai zaki fitar da tsoro ne ga komai ki kama aikin ki. Amma fa kuma kin san aikin na son jan mutum a jiki sosai ko?" Na ce da sauri, "Yaya, ya zan yi jaya Sadauki a jikina, mutum da kullum yake cikin hantara da tsangwama na?" Ya murmushi kafin ya ce, "Wannan kuma wani hali ne nashi." Nan da ya fara faɗa min ga yadda zan yi a kai. Na ce, "To babu matsala, zan gwada na gani, amma idan na ga da wahala gaskiya ba zan iya." Ya ce, "Zaki ma iya tun da kina da haƙuri, kawai dan saki da shi ne shine farko." Muna kawo school ya sauke mu tare da min fatan alheri. Na ce, "Allah ya sa mu yi nasara din." Wannan kenan. To yana tsaye ya ba da baya, waya yake kuma a handsfree ya saka wayan nashi a lokacin. Magana yake da wata mace. Sai dai maganan tankar faɗa suke, yake cewa, "Na faɗa miki ni mace ba ta gabana yanzu. Don haka ki daina yaudarar kanki, don ba zan aure ki ba ma. Kuma zan yi aure yanzu akwai qualities ɗin abubuwan da nake so gabatar da zan aura. Ke kuma baki da ko ɗaya daga cikin su, so ki ma daina yaudarar kanki a kaina." Ban san me yarinyar ta ce masa ba, sai ji na ta ce, "Wannan ko matsala ke ne, ni da kika gani na ba zan taɓa zina a rayuwata ba, kuma akan ki ba zan fara ba." Da sauran na juyo na shige ciki, sai na karo da dutse ina batun faɗuwa. Na ji ya riƙo ni, bai bar wayar ba kuma bai sake ni ba. Na ce a kakkausan murya, "Sake min hannuna ka ji malam ko?" Wani kallo ya watsa min na ki shiga taitayi kin ji ko? Sai da ya gama wayan ya juyo gare ni ya ce, "Ashe kuma banda sa ido har kin fara laɓe ne kuma ko?" Cikin tsiwa na ce, "Akan me zan yi laɓe? Allah ya raba ni da annabimanci. Ni fita zan yi, na ganka kuma zan koma." Maroshi ya ce, "Idan ma baki taɓa ba, ai yau gashi kin yi ko? Amma anyway zan baki bashi na bashin ne don kin ma alƙawari a baya, don haka ni ma ya kamata na miki uzurin na yau din." Na ce, "Ai ni ba don kai ne ba, don mama ne, amma ba saboda kai ba ne ba, sakin min hannuna na wuce." Ya dan murmushi kaɗan, abin da bai saba yi min ba. Ya ce, "Ba abin da ya kamata ki ce kenan ba Fatima, ki ce da kin ɓoye don baki son a ce ni ɗin mashayi ne ko? Amma ko banza dai ni ko ma me aikin min alheri ko Fatima, don haka ni ma zan so a ce na ɗan yi miki ko na rana guda ne kamar yadda kika yi min ɗin." Cikin wani shu'umin murmushi ya ce min, "Tafi, sai kin ji nan gaba ni ma." Da ɗan kalli hannuna da ya ja saboda riƙon da ya sha a hannun shi, na ce, "Mugu kawai, ashe ya ji ni." Ya ce, "Me kika ce?" Da gudu na zura zuwa cikin gida kada ya kama ni, sai ganin mama ne a gaba na tsaye. Fuskanta a ɗaure ta watso min harara ta ce, "Shige ciki da wannan wasan banzan naku." Sumi sumi na bi gefen ta na shige cikin gida. Bin shi da kallon mamaki, shi ko kowa jikin shi sai ma gyara hannun rigar shi yake yi kawai. Mama ba ta yi mishi magana ba, sai wuta da ta yi ta shige ciki. Ya ce a fili, "I will dealing with you, silly girl kawai." Duk na takura kaina, sai jira nake mama ta yi magana, amma shiru babu zancen. Haka ya saka na sake gaba gabaki ɗaya. Rayuwa tana ci gaba da yayin da takurar da Sadauki ke min bai fasa ba, don duk wani aikin shi ni ce zai saka komai wahalan aikin ku. Zancen Maryam da Bashar har ya kawo gida yanzu, don iyayen shi sun zo gurin baba. Sadauki sai da ya ɗauki zafi sosai sai da Bashar har ya gaji ya sake dan kanshi, don Bashar din ya nuna mishi halin ko in kula ga yadda yake nuna mishi din. Halin zaman kishi na gidan su mama yana nan daren bai gushe ba, don sai da suka samu mahaifiyar Bashar da cewa don me za ta yarda ta haɗa zuri'a da.
Wayannan mutanen masu jinin tsiya, kafirai masu gadon tsiya. In ba yanzu ba da Sadauki ya samu a bakin mai Hawwa take a gidan wacce bata iya mayar da taro sisi ba, zuciyarta ya mutu. Amma dai yanzu ai alhamdulillah, ko dan dama arziki ai gida biyu ne, ko ka kai ko ɗanka yi. Mahaifiyar Bashar ce take tambayar su da hakan, ta ce ai shi arzikin da ya fi na iyaye daɗi don zaka ko matan kar basarake ne. Ba ku jin an ce bayan ya sai daɗi? Dama cewa kuka yarinyar bata da halin mutunci ne, kila da sai na duba. Amma alhamdulillah na zauna da yaran na san halin su, don haka aure ne idan Allah ya tsakanin su na fi kowa farin ciki da haka. Na fi kowa farin ciki da haɗa zuri'a da kamalan yara irin zuri'a mai jidda a duniya. Sai kuma suka fara cacan baki, wai sun gane dama kawai dai kwaɗai ne kawai ya kai Bashar ga Maryam dan abin da yake samu ga Sadauki ɗin. Dama sun sani ai dole, don haka ya raba shi da kowa na shi manne mashi kamar cingom. Da Bashar ya dawo ake faɗa mishi bai nuna ɓacin ran shi ba, don ya san za su iya yin fin da haka ma. Amma yana barin gida da kasuwa ya nufa gurin baba ya faɗa mishi komai, ya ce ai masu umma iyaka da shi da uwan shi, ran baba ya matuƙar ɓaci sosai. Haka ya sa shi dawowa gida a lokacin, ya sa ba su jima da dawowa daga gantalin nasa ba kenan. Ganin baba gida ba lokacin dawowar shi ba ya sa kowa mamakin ganin shi a cikin wannan lokacin. Gaba ɗayan sai ya kira su, ba su tsammanin zancen ba ne ba, sai da baba ya tambaye su da cewa Atika, ke da Asiya na ku tafi ne yau? Wannan ta dubi wancan, haka suka fara tsakanin su. Sai Umma ce yar gadara ta ce asibiti muka shiga gaida Hanse. Ya ce bisa umarnin wa ku tafi? Ya ce ba ma wannan ba, don na riga da na bar ku ga Allah kan fitan da kuke yi ba da izini na ba a gidan nan. Me kai ku gidan marigayi Salisu mai injin? Da mamaki mama ta dago tana kallon su, sai Hajiya Kubra ce ta ce gidan Alhaji Salisu mai injin, ai gidan su Bashar din da zai auri Maryam kenan mana. Ya ce eh can din. Shiru suka yi, sai Umma ta ce da muka je an ce maka mun yi wani abin ne a can din. Ya ce me zai hana ku yi tun da shi ya kai ku? Ya ce da farko da Sani ya faɗa min kuka soke zancen auren Sadauki da Rahama ban yadda ba, sai yau ɗin nan na yarda da hakan, don kaidin ku ya wuce yadda nake tsammanin ku. Na ɗauki duk wani ɗa da ya fito daga tsatsona kamar kuma ɗanku ne a gidan nan. Ya girgiza kai ya ce ashe na kuskuren yin wannan tunanin akan ku, don ku ɗin nan ba abokan zama alheri ba ne ba a gare ni, tunda har kuka iya wanke kafan ku kuka tafi soke auren yar uwanku. Salati suka saka suna faɗin yaushe haka su shirya aka kulla musu kawai daga sun tafi ga da mahaifiyar shi kawai. Ya ce to yanzu dai Bashar ya same ni ya roƙe ni ne muku kashe da akan gidansu da kuma uwar shi, da haka duk wacce ta ƙara shiga harkar shi duk abin da ya mata ita jawo kanta, tunda dai ni ba da izini na kuke fita ba gidan nan. Abin bakin ciki da rashin sanin ciwon kai a ce kun fi son yaran nan su ta zama a gida suna shashanci kamar yadda ɗiyanku suke faman ɓata min suna a gari ko? Abin da Nafisa ke yi a garin nan waye zai aure ta haka? Da ita matsatsa yau ita ce wancan fati, gobe ita ce gidan mashaya, gata kuma gata wai a ƙungiyar ƴan maɗigo a gari. Da sauri mata ce kan ƴarka ƴar gwar kada ka ƙulla ɗiya ta she dan bai fi dan ɗa bai faɗa ba a duniya. Yace shaida kan Atika aiki kika ƙulla wa kanki, ke da baki ƙaunan ɗan wani da ƙaruwa, kina ganin Allah zai bar naki yadda kike so ne? Rawan mai ɓaci kan bankaɗa asirin Nafisa da yayi a gaban kishiyoyinta nan ta wasu sababi tana borin kunya. Yace magana ɗaya ya rage gare ku yanzu shine daga mazan har mata da kowa ta fito da miji ta aure, su bar min gidana haka nan na huta da fitina haka. Ya girgiza kai cikin jin takaicin borin kunya da Umma ke ta yi, wai bai kaunanta ita da ɗiyanta a gidan. Da bakin shi yake kulla musu shari dan ya gyara zuciyar masoyan shi. Shi da ya fita bayan ya musu wani da gargaɗi mai ƙarfi kan duk wacce ta ƙara fita ba da izinin shi ba har ya ji sai ta bar mishi gidan shi. Mun shiga ɗakin da cike da mamakin wannan irin baƙin jinin da mutanen da suke gwada mata haka. Dan take faɗa yaran abin da su Umma suka je gidan su Bashar daga inda nake, na ce ai sun kai ƙarshen gulma in dai gidan su Bashar ne, in nace ko Bashar ɗin ai suna daidai da su. Waya mama ta ɗauka ta kira inna, nan ta kwashe da yadda aka yi ta faɗa mata. Mama ta ce Allah ya kyauta, na bar su ga Allah. Buki za a family house ɗin ba su baba, haka ya saka yanzu su mama ba su zama a gida sosai don suna zuwa can gidan gurin aikin bikin da za a yi. Shi ma ya Sadauki baya zama a gida sosai don ina ga akwai wani aiki da ya sha mishi gaban shi, don sai dare yake dawowa gida. Yau ma da dare ya shigo har lokacin su mama ba su dawo gidan ba, suna can cikin gari. Da ganin shi a gajiye yake, sai dai kuma alama ya nuna min yana cikin halin shi dan ya dan sha a lokacin. Maryam waya take da wata ƙawarta Amira, tana kallon wani season film a TV. Bayan an gaisa da shi kowa ya juya gurin harkokin shi. Ni da ke zaune da littafi ina karanta na miƙe sai gaban shi na ce mashi a hankali, "Control yourself, Mrs." Da sauri ya ɗago jajayen idanun shi ya watsu su a kaina. Na gyaɗa kaina na ce, "Ka nutsu ko ka bar falon nan tunda mama bata shigo ba." Mamaki da kai shi haushi ya kama shi a lokaci guda ce cikin tsawa, "Ke kin raina ni ko da yawa ko? Easy, Mrs. Behavior yourself."
Da sauri Maryam ta ɗago ta kalle mu, na ce, "A kawo maka abinci ne?" Ban sani bai faɗi a fusace, sai ya miƙe cikin rangaji ya bar falon ramci a ɓace. Wannan yarinya ko da aljana ce wai ita? Maryam na kallon yadda na gyaɗa mata kai alama ya sha yau. Ta ce, "Oh Allah, wannan masifa da me ya kama kuma?" Miƙewa ta tafi bayan shi, sai ni ma na biyo su. Yana tsaye ya dafa bangon ɗakin shi. Bai shiga ba ai jin muryar Maryam tana faɗin, "Haba yaya Sadauki." Da sauri jiyo ta ƙaraso tana faɗin, "Kada ka ga laifin Bintu, gaskiya take faɗa maka." Tsawa ya daka mata lokacin da ta ƙaraso wurin. Ya bi da wani mugun kallon harara ya ce, "Sai na karya ki a gidan nan wallahi, yar iska mai bala'in sa idon tsiya kawai." Sai kuma na shuta da kafa kawai ya dafa bango kan shi ya dukara a ƙasa. Na ce, "Yaya, kai haƙuri, don ba da son mama ta fahimci ka a haka ne. Wata rana sanya ka ji mai likita faɗi a kanta ai." A guje a guje ɓata mata rai, don da zarar aka yi misa wata rana zuciyar ta buga lokaci guda za a iya rasa ta gabaki ɗaya. Yaya, kana son sanadinka a ce mahaifiyarka ta rasa ranta kan ɓacin ranka ne ko yaya? Maimakon cikin mu da masifan da ya fara yadda na tsammani, sai na ga dukar da kanshi a ƙasa. Ikon Allah sai Allah, yau gani muka yi yaya Sadauki na kuka, kuka kuma mai ban tausayi. Ya ce, "Maryam, ba ni sha a ko'ina sai ina garin nan. I don't know why nake jin haka. Nake jin irin haka kawai a garin nan. Idan ina garin nan in ban sha ba, bana jin daɗin rayuwa na san wallahi. Sai na dinga jin kamar zan kama da wuta ne. Amma ku dai taya ni da addu'a kawai. Allah ya kawo min agaji ga halin nan. Ba na son a ce sanadi na uwata ta samu matsala a rayuwarta. Ko kaɗan ba na jin daɗin hakan idan na tuna." Kuka ne ya ɗan fi ƙarfin shi, maimakon mu ba shi haƙuri sai ni ma na fara kukan, abin da ya sa Maryam ita ma kuka kenan lokaci guda. "No, no, ku bar kuka please, zan yi ƙoƙari na ga cewa na daina kuka insha Allah." Na ce, "Yaya, idan ka fara jin haka, don Allah ka dinga nafila kana kai kukanka ga Allah don ka samu sa'idan jin hakan da kake yi." Ya dago ya kalle ni ina makura a bango kamar zai yi magana, sai kuma yi shiru. Ya daɗe a haka ya ce, "Ku shiga gida, kada wani ya zo ya same ku a nan." Hana na juya na ce, "Abinci fa yaya?" Ya ce, "No, ki bar shi kawai, I'm okay." Kuka sosai Maryam ta bayan shigan mu gida, da ƙyar na samu na lallashe ta har ta shiru, tana tausayawa har da ɗan uwan nata yake ciki. "Bintu, faɗa min, ya kike gane yaya ya sha wannan abin ne wai?" Na murmushi na ce, "Da farko idan kin ga ya shigo da glass a idanun shi, to ya sha sosai kenan. Idan kuma kin ga shi ya shigo ya zauna ya shiru kamar akwai abin da ke damun shi, to abin ya dan fara sakin shi ne. Haka nan bai son yawan magana, sai kasala kawai yake ji. Sai kuma da zaran kin ga yana buƙatar abinci a gaggauce, to abin da ya sha ya fita kan shi kenan, sai ki ga yana jin yunwa sosai. Za ki ga yana shiru shiru sometimes, to yana shi dan mayen ne zai dinga zama kamar wani sali can da shi. Bintu, ba ki ganin kamar asirin da aka ce su Umma sun yi mashi a cikin gidan nan yake, kuma kila ma a ɗakin shi ne ko makamancin haka?" Na ce, "Sanin gaibu sai Allah, anti, amma kuma hakan kuma fa magana ce sosai." Ta ce, "Haka ne ya bar gidan nan ya koma gidan shi mana da zama, zai fi mashi sauƙi ai nake gani ko." "Anti, ya zai bar gida kuma bai yi aure ba? Ke kin ga alaman aure a gaban shi yanzu ne, Bintu?" Na ce, "Ai shi ai irin su mata ba sa gaban sa anti, duk matar da zai aura masha matsayin bai bar wannan rayuwar ba sai ta yi haƙuri wallahi. Dan ba ta gaban shi, idan ya sha kuma sai dai ya ta tabara yana zubar da kimar shi a idanta da jama'an da suke tare da shi." "Wai ke ina kika san wannan halayyar tasu ne haka, Bintu?" Murmushin takaici ne na ce, "A gurin mijin mahaifiyata, mashayi ne shi ma, amma shi irin shan na yan ƙauye yake mara fasali." Dan dai ta bata labari na yadda mamana take haƙuri tana kuma nema mashi maganin haka. Nisa ta ce, "Shi yasa lokacin da su Baba Sani suka hana 'yarsu daga baya ban ji haushin su ba wallahi. Don yau babu wanda zai so a ce nashi na cikin fitina ko tashin hankali haka ai." Wannan kenan. To a shekari mama tilasta mu kan sai mun tafi wurin biki don a yi kamun amare da mu. Tana faɗa take cewa, "Ban san me yasa ba ku son yin zumunci ba wallahi. Zumunci da kuke gani ba abin wasa ba ne ba wallahi, don igiya ce mai kai mutum aljanna idan Allah ya so. Amma rashin san darajar shi yasa kuke sakaci da shi. Alhalin ga ku Allah ya ba ku ƴan uwa bila adadin a gari, babu gidan wanda kuke zuwa, kullum kuna kulle a gida kamar kayan wanki." Ba dan mun so ba muka fara shiri bayan sallar azahar zuwa wurin sa lallan ƴan uwansu da za a yi a family house ɗinsu na ɗiyan ƙannen babansu. Gaba ɗaya mu dogayen riguna muka saka, muka ɗaura ɗan kwalayen su a kawunan mu. Shigar ta matuƙar karɓar mu, sai dai matsala motar da za ta kai mu ce babu a lokacin. Haka yasa ya Sadauki ya ce mu bari ya kai mu da Amira ta yi mishi magana. Amira ce a gaba tare da shi, mu muna baya a zaune, sai dai ban san ya aka na zauna a saitin miron shi ba na gaba. Maryam ke faɗi, "Wai yau kan sai mun sha surutu a gurin mutane, sharaban da na je gidan nan ni." Amira ta ce, "Ni wallahi ban son zuwa nake ba, yadda ake damun mutane yaushe zai aure shine yake damuna." Daga inda nake zaune na ce, "Kai, mutane akwai su da ɗaukar rai, shi fa aure kamar rayuwa yake, idan ya tashi ko ba shiri sai an yi shi, haka ma rabuwar shi idan ya zo ko ba shiri sai an yi shi."
Kan da zan yi na ci gaba da magana muka haɗa ido da shi ta glass ɗin motar. Yadda na ga idanuwan shi sai na ji gabana ya faɗi. Daga haka na ja bakina na yi shiru, ban ƙara magana ba, don duk na ɗago kai da shi nake arba, sai ma na daina kawai ɗaga kan nawa shikenan. Ranar za mu tsaya.